Cikin wannan shekara 20 ya zama malami mai sunan malami a cikin wannan shekara 20, don a cikin wannan shekaru ya fara rubuce-rubuce sai da radiyallahu ta'ala anhu, wanda kuma a gurguje kamar yadda aka sani daga nan ne kuma lamarin Shehu ya dinga watsuwa, ya dinga watsuwa har kuma ya kai inda ya kai. Sannan yan uwa, Maulana Shehu radiyallahu ta'ala anhu yana daga cikin a cikin rayuwarsa abin da ya fice da shi, ya fifici mutanen zamaninsa, wato ta'alluki da Alƙur'ani, wato hidimar Alƙur'ani. Kusan a wannan zamanin babban wanda ya zo daɗa, wato ya daɗa jan al'umma gurin sha'anin hidima Alƙur'ani, in ka duba za ga Maulana Shehu Islam ne, saboda ba a samu wani mutum daga Shehu wanda yana ya taso yake da 'ya'ya kusan 70 da wani abu, kuma a cikin 'ya'yan nasa 70 da wani abu tsakanin namiji ko mace, a ce dukkaninsu hafizan Alƙur'ani, dukkanin wa'annan hafizan Alƙur'ani. Kuma irin hidimar Shehu ga Alƙur'ani, kamar yadda magabata suke faɗa, suke cewa Shehu radiyallahu ta'ala ya kasance mutum ne wanda a duk cikin halin da ka san shi, ka gan shi, to za ka same shi yana da karanta Alƙur'ani, cikin hidimar Alƙur'ani. Shine har akwai lokacin da Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya taso a cikin jirgi ya sauka a Kaduna, zai taho Zaria. Su Shehu Abdulkadir Zaria, Allah ya kara musu yadda, su ne suka zo za su tari Shehu a wannan lokaci. An ce da suka zo aka buɗe jirgi ya fito, wanda ya fara fitowa daga cikin jirgi shine Shehu Sani Awwal da Alƙur'ani Shehu a hannunsa. Gashi Shehu hafizin Alƙur'ani ne, amma duk inda zai je za ka samu Alƙur'ani a hannunsa. An ce haka ya sauko, aka buɗe masa mota ya shiga, aka ɗauki hanyar Zaria. Ana tafiya sai buɗe Alƙur'ani ya fara tilawa Alƙur'ani. Shine kuma Shehu radiyallahu ta'ala anhu, Maulana Shehu Aliyu Harazim ya bani labari da kansa, yake cewa akwai sanda Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya zo yana gidan sarki, sai sarkin Kano Alhaji Abdullahi, Allah masa rahama, sai ya ce yana so ya gana da Shehu kamar haka da hantsi. Sai ya ce a kai su ko gidan Nasarawa ne ko Wudil ne, shikenan aka tafi da su. An ce da aka je aka kai su da niyyar za su gana da Shehu, da Shehu ya shiga gidan, tun da ya shiga gidan Shehu ya dinga rera Alƙur'ani, ya dinga karanta Alƙur'ani, ya dinga. An ce Shehu bai tsaya da karatun Alƙur'ani ba sai da lokacin sallah a zuhur yayi. Sai ya ce wa sarki kawai hana waqtus sala, lokacin sallah yayi ko ai sai mu tashi mu sallah. To ta nan za ka san himmar Shehu wurin karatun Alƙur'ani. Shi yasa har yake addu'a yake cewa wal taj'alan hifza kitabakal karim karamati ila liqa'ikal alim. Ubangiji ka sanya ni karamata. Ka san auliya kowane waliya akwai irin karamar da Ubangiji yake bashi. To shi yake cewa ni karamata Ubangiji ka sanya ta shine sauwaƙe haddar Alƙur'ani, ya zama an samu sauƙi cikin haddar Alƙur'ani. Kuma sai ga shi Allah ya amsa addu'ar Shehu. Idan ka duba ba za ka sami inda ake ruwan haddar Alƙur'ani ba in ba kamar cikin almajiran Shehu ba. Wannan dukkanin wanda yake mai duba mai hankali zai ga wannan. Idan ka duba a cikin wannan ƙasa tamu, a cikin almajiran Shehu za ga ba inda aka fi samun mahaddata Alƙur'ani irin cikin almajiran Shehu. Wannan ya shafi irin Shehu Haruna Rashid, wanda makarantunsu kawai ba mahaddata ba, makarantun kawai ba zancen ɗaya ake, a makarantu wajen ɗaruruwa ake lissafi, kamar 400 ko 500 ake lissafin makarantu wanda kullum cikin hafizar da mutane suke kan hidima Alƙur'ani albarkacin Maulana Shehu Ibrahim, ko kuma irin su Maulana Shehu Ɗahiru Bauchi, wanda su ma makarantun sai dai ka ce ɗari kaza, da su ma sauran wato almajiran Shehu. Duk inda ka je ya karanta ka je gida a ce wannan yana intisabi da Maulana Shehu Ibrahim, kaga gidan nan ba hafizan Alƙur'ani.
Ka duba ka gani wannan assignment ne, ka duba ka gani duk inda za ka je, in dai wannan gida ne suna kyakkyawar intisabi da Maulana Shehul Islam, kai da wuya ka je gidan nan ka ga ba hafizi ba, sai ka ga hafizan Alqur'ani albarkacin Maulana Shehu Ibrahim. To saboda haka yana daga cikin babban karamar Shehu shine itinaki da Alqur'ani. Shi yasa yan uwa nake jawo hankalin yan uwa nan da muke tare, ya dace dukkaninmu masoyan Maulana Shehu Ibrahim a ganmu muna ruku da Alqur'ani, kar a ga muna sako-sako da sha'anin Alqur'ani. Sannan mu sa kuma dukkanin wanda yake tare da mu su ma ya zama suna hidima Alqur'ani. Sannan yana daga cikin irin abin da Maulana Shehu Ibrahim, wata karama da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya masa. Ka san ka duba a cikin bayan Allah, ko a ce a cikin waliyai, za ka ga wani sai ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya mar baiwa da baiwa kyauta. Wani bawan Allah sai ga Allah ya mai kyauta, duk inda gan shi ya miƙa ya bayar ya bayar. Amma da za ka zo wajen ibada sai ga ƙarshen sa bashi da himma gurin ibada. Ko kuma da za ka zo wajen hidima Alƙur'ani sai ka same shi bashi da hidima gurin Alƙur'ani. In ma ka same shi wajen Alƙur'ani mahiri ne, in ka gangaro ɓangaren sunna sai ka same shi bai san komai ba a nan. In ka zo gangaro ɓangaren furu'a sai ka same shi bai san komai a nan ba. Wani kuma sai ka same shi mushtahidi ne, sa'imi ne, kullum cikin azumi yake, kullum cikin azumi yake. Amma kuma in ka karkato ka same shi kamar wajen da'awa, jan mutane zuwa ga Allah, sai ka same shi shi in ka ɗora shi akan wannan ma ba zai iya ba. Wani kuma sai ka same shi a'a, abin da ya kware a kai a zauna a yi ta karanta hadisi. Kana tafiya fagen Alkur'ani ko kuma fagen da'awa ko kuma fagen sha'anin baiwa ko kuma fagen wani abu ne wanda yake na wasu ɗabi'u wanda suka ma haƙuri, sai ka same shi ba za ka same shi nan ba. Wani kuma sai ka same shi ɓangaren haƙuri ba dama ne ɓangaren haƙuri, amma kuma wajen shaja'a ba za ka same shi a nan ba. To duk irin waɗannan ɗabi'u wanda suke manya-manyan tadodi masu kyau, shi Shehu gabaki ɗaya ya tattare su. Komai Shehu ya tattare su, duk waɗannan ɗabi'u ya tattare su. Yanzu a nan ƙasar sai ka je ana addu'a ana cewa wai malamanmu na Ƙur'ani da na ilimi, ba haka ake faɗa ba? An rarraba malaman Ƙur'anin daban, malaman ilimin daban, malaman kaza daban. A'a, shi Shehu komai Shehu jami'a ne. Maulana Shehu Ibrahim jami'a ne, mahirin Alƙur'ani ne. Yanzu muka yi bayani. Sannan masani ne a gurin sunnar Annabi, akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duniya sai da ya zamo ta cirewa Maulana Shehu Ibrahim hula, ba ma shi ba, 'ya'yansa ma duniya ta cire musu hula akan sha'anin sunnar Manzon Allah da kuma bin sunnar Annabi. Dan shi ne yake faɗa, yake cewa idza sara khairun nas surtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'idu. Wannan duniya yake gaya wa haka, yake cewa duk inda manzon Allah ya to ni ma nan nake yi, duk abin da manzon Allah ya ni ma shi nake yi. Abin da manzon Allah na ga ya inda ga shugaba sallallahu alaihi wasallam ya tsaya akan abu, ni ma ina tsayawa akan wannan abu. Shi yasa har yake cewa wasana ilahi nafsiyar dahara la ura amilu ila ma laysa fi shar'i jaiza. Shi yake cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kiyaye ni matakar zamani na gabaki ɗaya, Allah ya kiyaye ni. Fala ura amilu ila ma laysa fi shar'i jaiza. Ba za ka ganni ina karkata akan abin da shari'a ba ta yarda da shi ba, in ji Shehu Ibrahim. Duk abin da ya zamo ya saba wa shari'a, to ba za ka taba gani na akan wannan abin ba. Shi yasa ƴan uwa nake kiran almajiran wanda suke intisabi da Shehu, mu ma mu zama haka. Shi yasa idan ka ga wani ya je ya yi wani kwaba ko ya yi sabo ko ya yi wani abu wanda shari'a ba ta yarda da shi ba, wannan bai biyo gwadaban Maulana Shehu Ibrahim ba. Wannan shi abinsa a zatin kansa, amma bai biyo gwadabe na Maulana Shehu Islam ba. Ko kaga wasa da sallah, ko kaga wasa da addini, ko kaga maganganu irin wanda za a ce ana dangana su ga kafirci ko shirka, wannan bai biyo hannun Shehu Ibrahim ba, bai biyo koyarwa ta Maulana Shehu Ibrahim ba. Shi fa Shehu abin da yake cewa fa wasana ilahi nafsiyar da har la'ura amil ila ma laysa fi shar'i jaiza, kuma ba aka yi faɗa ba, duniya ya gayawa.
Kuma har yau ba mu ga wanda ya zo ya ce Shehu wannan ya karyata Shehu akan wannan magabin ba. Akwai Ɗahir Mai Gari, wasu su nan a nan sun kaman shehi ya san Ɗahir Mai Gari, an san abin da ya yi. Malami ne na jami'a, ya zo yana yin rubutu akan Shehu. Shi abin da ya fito yana yi, yana so ya ƙwaƙulo inda zai ɓata Maulanmu Shehu Ibrahim. Saboda haka ba a taɓa yin inkari ma irin nasa ba. Shi inkarin ma da zai yi a ilmance yin inkarin nasa. Saboda haka ya fito ya dinga bincike, ya dinga yawo ƙasashe da garuruwa, duk inda ya san Shehu yana zuwa sai da ya je yana bincike akan ɗabi'un Shehu, akan halin Shehu, ba dan komai ba, ba dan yabo ba, a'a, dan ya faɗi kuskuren Shehu, ya ɓata Shehu a duniya. Ƙarshe sai da ya tafi Kaulaha, ya je ya tarar kuma Shehu yana nan yana bincike akan Shehu. Shehu ya ce duk abin da yake nema namu a bashi, duk abin da yake buƙata a bashi. Saboda haka ya dinga kwaku, ka san malamin jami'a dakta ne, saboda haka ya dinga rubuce-rubuce, ya dinga rubuce-rubuce akan Shehu. Sai da ya gama littafin gabaki ɗaya cap, shi a nan ya yi don ya tattara ya ɓata Shehu, ya watsa duniya, duniya a ce ga yadda Shehu yake. Sai ya zamo ya sa wasu littafin nasa suna a Shehu Ibrahim Singali. Da ya fito da littafin sai ya zama ba waɗanda suke siyan littafin nan ba almajiran Shehu Ibrahim ba. Dan ni kaina a gurin shehi Maulana Shehu Aliyu Harazimi a nan na san littafin, saboda kullum zan ga Shehu ba littafin da yake nazari ma in ba wannan ba. Maimakon ya ɓata Shehu sai ya zama kuma sai ya zama uwa yau, saboda ba abin da zai karyata, ba abin da zai karyata. Irin wannan da ya faɗa yake cewa Shehu yake cewa shi mai bin sunnar annabi ne, shi mai bin kaza ne, ba za a ga ya saba shari'a ba, da ya ga wani abu zai faɗa, bai gani ba. To kun je da Maulana Shehu Ibrahim yake. Saboda haka masanin sunnar Manzon Allah ne, kuma mai bin sunnar annabi ne, duniya ta yi shaida akan haka. In ka ɗauko wajen sha'anin ɓangaren larabci, kusan sai ce wallahi labaran Shehu Ibrahim ba da sha'anin larabci kusan a zamanin nan sai yayi ƙasa. Ba wanda ya zo daɗa kalmar sha'anin larabci irin Maulana Shehu Ibrahim. Dan Shehu yana da yarensa wala, amma duk inda ya je a duniya da larabci yake magana. Duk inda ya je da larabci yake magana, har sai da ya je ƙasar Masar. An sani ƙasar Masar ƙasa ce ta malamai, amma da Shehu ya je ya huɗuba a cikin Azahar, sai da manya-manyan furofosu da doctoras ga baki ɗin suka sallama wa Shehu, su ne ma suka sa wa Shehu Maulanmu Shehi Shehu Islam, suka sallama wa Shehu akan sha'anin iliminsa. Shi yasa akwai Burhama Job, sakataren Shehu, yadda aka ce shi Burhama Job bai taɓa shiga aji ba, amma sai da ta kai ta kai in ya zo yana magana akan sha'anin ilimin larabci, manya-manyan malaman jami'a su suke taruwa suke ganin sa, yake musu lakca, kuma suke karuwa da abin da yake ba su na ilimi. Ka san inda ya ilimin a ɗakin Shehu. Kawai kasance wasu tare da Shehu shine zama profesa, sai da aka ba shi profesa Shehu Barhama Job. Sai da Bilkisu matar Shehu Ibrahim take cewa sanda Shehu ya aure ta bata fi shekara 13 a duniya ba. Shehu ya zo nan ƙasar aka je hokin aka ba shi ita, amma take cewa alhamdulillah albarkacin Shehu, saboda ta auri Shehu ta ce ina jin turanci, ina jin larabci, ina jin Faransanci, duk wannan yaran manya-manyan yarukan nan na duniya saboda tana gidan Shehu duk sai da ta ji su. Saboda haka Shehu mahiri ne gurin sha'anin larabci, duniya ta sallama masa akan wannan. Idan ka gangaro wajen sha'anin wato a dunkule binsa ga Allah, binsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da irin da'awarsa zuwa ga Allah, to ba za ka sami irinsa ba. A ba za ka sami irin Shehu ba. Saboda idan ka duba za a ga da yawa musamman munan ƙasan malamanmu, wani za ka same shi malami ne iya inda yake da'awa kawai a iya ƙasarsa. Wani ma za ka same shi in ban da state ɗinsu ba inda ya fita gurin da'awarsa, duk kiran da zai zuwa ga Allah iya jihar su ne. Wani za ka same shi a iya unguwarsu ne. Amma Shehu ba haka ba ne. Shi Shehu duniya ya kira zuwa ga Allah.
Duniya ya kirawo zuwa ga Allah, duniya ya dawo ya kira zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun a wannan lokacin, gashi lokacin abubuwa ba su buɗe ba na sha'anin intanet kamar yanzu, amma a wannan lokacin Shehu ba inda bai shiga ba, kwararo kwararo, ƙasa ƙasa, domin kiran mutane zuwa ga Allah. Dan a lissafi waɗanda suka karɓi musulunci a hannun Maulana Shehu Islam ba zancen dubunnai ake ba, zancen miliyan kaza ake. Wanda ya zama sun karɓi musulunci, sun samu shiriya a hannun Maulana Shehu Islam, zancen miliyan ake zuwa miliyan kaza ake, ba wai zancen dubunnai ake ba. Kuma shi sa za ka ga a cikin irin da'awarsa ya je Pakistan, ya je ɓangaren Larabawa, ya je ɓangaren Europe, duk a cikin kira zuwa ga Allah. Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Shi sa za ka ga yana faɗa yana cewa arumu rida bari linusrati dinihi wa ubruzul jilil jadid misala. Shi sa kuma za ka ga saboda da'awa da ya zuwa ga Allah da kuma irin tsananin binsa ga Allah da tsananin binsa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai kaga duk inda ya je sai kaga waɗanda suke malamai taƙiyai masu tsoron Allah, wanda aka yi musu shaida da taƙawa da bin Allah da bin annabi ga ilimi, sai kaga su ne suke sallamawa, suke zama ma kamar masu riƙe masa takalmi. Ka san ɗan uwa, idan ka ga malami ya kai malami, ya zo ya ga wani ya cire masa hula har ya dangana kansa cikin almajiransa, shi ko wannan malamin me ya gani? Wani irin abu ya gani? To Shehu da ya bayyana, kusan malaman zamaninsa ga baki ɗaya ba wanda bai cire masa hula ba. Mu zo mu misali da nan ƙasar tamu, mu da muke a Najeriya. A Najeriya lokacin bayyana Shehu, musamman mu nan Kano, akwai manya-manyan bayan Allah da aka yi a wannan lokaci, wanda su ne a garin nan su ne marja'i gurin ilimi da taƙawa da tsayawa ga Allah, ga tsayawa akan bin sunnar Manzon Allah. Su aka yi, su ne marja'i a wannan ƙasa. Yanzu in ka ɗauko Maulana Shehu Abubakar Atiku, a wannan lokacin su ake faɗa. In ka ɗauko Maulana Shehu Tijjani Usman, in ka ɗauko Maulana Shehu Usmanin Kalansawi, in ka ɗauko Maulana Shehu Modibo Jilani Jar Ƙasa, in ka ɗauko da sauran bayan Allah da suke wannan gari, da Shehu ya bayyana, waɗannan su ne suka zama waɗanda suke za a kira su a ce almajiran Maulana Shehu Ibrahim. To ta nan za ka ga idan wani ya zo yana haushinsa, yana inkari, yana ɓatawa, har a saurare shi ma? Ai ba za a saurare shi ba ko? Yanzu misali, wani ne ya zo yana da'awar kuɗi, yana da'awar kuɗi, sai Alhaji Aminu Ɗantata sai ya ce gaskiya wannan mai kuɗi ne, mun yarda mai kuɗi ne. Sai wani almajiri wanda yana zaune akan hanya yana bara sai ya ce wallahi wannan ba mai kuɗi ba ne. Dan Allah za su saurari zancensa? Ai ba za a saurari zancensa ba ko? Saboda an cika ana kallonsa, amma duk ba za a ga wani mutabari a cikin masu son nasa ba. A'a, shi na Allah sai ka ga mutanen kirki taƙiyyai masu tsoron Allah sai ga suna son sa. To alamar a gurin Allah ma haka yake. To Maulana Shehu radiyallahu ta'ala anhu da ya bayyana ya zo wannan ƙasa a kusan 1948 ina zato, da ya zo wannan ƙasa, duk waɗanda suke taƙiyye, mutanen kirki, mutanen Allah gabaki ɗin su suke bin sa. Waliyan zamanin su suke bin sa, kuma ba a Najeriya ba, duk inda ya shiga a duniya haka ne. Wani abu abin da zai baka mamaki, shi ba malami ba, sarakuna ma in sun gan shi hidima suke masa. Me suka gani, me suka gani, su ma sai ga zubewa suke yi a gabansa, su ne masa hidima, suna neman tabarrukinsa, suna neman addu'arsa. To haka duk abin da ka ɗauko wani janibi na wani ɗabi'a mai kyau, za ga Maulana Shehu Ibrahim ya fifici al'umma a cikin nan. Yanzu in ka ɗauko wajen sha'anin baiwa, baiwa irin Shehu da wahala. Shi yasa ɗazun nan a wajen karatu muna yin karatu nake faɗa, nake cewa Shehu radiyallahu ta'ala anhu wani lokaci Amina ya zo amma aski, Aka dinga tara hadiya, aka dinga tara hadiya, aka dinga tara hadiya, aka dinga tara kuɗi miliyoyi masu yawa. Wannan ƙari'in Husari da kuke jin labari ya zo ya karanta wa Shehu Alƙur'ani, an ci gaba ki ɗaya kuɗin nan Shehu ya ɗauka ya bashi, gaba ɗaya ya ɗauka ya bashi. To sarkin baiwa kenan. Maulana Shehu Ibrahim ya gaji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wajen baiwa. Kamar yadda na faɗa ɗazu, ka san kowa akwai irin gadon da yake wa manzon Allah. Wani sai ya gaji baiwar, wani ilimin, wani haƙuri. Shi ko a duk abin da ka ɗauko, abin da ake gadonsa ga manzon Allah, in ka duba za ga Shehu ya gaje shi. Sarkin baiwa kenan. Daman sai da Aisha tana faɗa, tana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ajwadan nasi. Manzon Allah shine mafi baiwar mutane, ba za ka sami mai baiwa irin manzon Allah ba. To kuma al-ulama warasatul anbiya, malamai magada annaba ne. To Maulana Shehu Ibrahim ya gado wannan baiwa. Idan ka ɗauko babi wato na haɗa soyayya tsakanin 'yan uwa, ba za ka sami irinsa ba. Ka san yana daga cikin ruhi a cikin musulunci soyayya. Musulunci baya son rabuwar kai, addini baya son rabuwar kai. Wancan ya can, wancan ya zagi wancan, wancan ya ɓata wannan, musulunci baya son haka. Shi yasa idan ka duba za ka ga farkon zuwan shugaba sallallahu alaihi wasallama Madina, bayan ginin masallaci, abin da aka fara assasawa shine yan uwantaka tsakanin muhajirun da ansar. Sai manzala sallallahu alaihi wasallam ya dinga haɗa soyayya tsakanin mutanen Makka da mutanen Madina. A ɗauki wannan da wannan a haɗa shi abota, a ɗauki wannan da wannan a haɗa shi abota, a ɗauki wannan da wannan a haɗa shi abota. Haka manzala ya dinga yi don ka san ƙarfin uhuwa ta musulunci. Shi yasa yake faɗa cikin hadisi yake cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Dan ku ba zai zama mumuni na gaskiya ba har sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. Can kuma na cewa salasun man kunna fihi wajada halawatul iman an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma wa an yuhibba al-mar'a, ya so mutum la yuhibbu illa Allah, baya son sa dan komai dan zatin Allah. Wanda kaga ya samu wannan to ya samu wato daɗin lazza ta imani. Kaga mutum ka ji ba abu kawai kana son sa dan zatin Allah. To shi musulunci yana son soyayya, yana son haɗin kai. Shi yasa yana daga cikin kuskure ko ga malami ne, duk abin da za ka yi idan ka san zai kawo gaba cikin al'ummar musulmi, zai kawo rabuwar kai cikin al'ummar musulmi, komai gaskiyar da kake da shi akai wanda ka bar shi. Saboda rabuwar wato haɗin kan musulunci, haɗin kan al'umma, wannan asali ne a cikin musulunci. Don haka to a wannan babu idan ka karanta tarihi a cikin wannan al'umma ba za ka sami irin Maulana Shehu Ibrahim ba. Ganin ido ka tafi Kaula ka sha kallo mala, za ka ga an haɗa soyayya ga Turawa, ga Larabawa, ga Hausawa, ga Yarabawa, ga Inyamurai. A duniya ba irin nau'in ƙabilar da ba za ka gani ba, amma an haɗa an zama abu ɗaya. Kawai akan Allah, akan Annaba ana soyayya, babu zancen bambanci. Idan ka shigo yanzu ko a nan ƙasar, a da a ƙasar nan kusan Hausawa ganin Yarabawa ake kuwa wasu ba musulmi ba ko musulmin ne, su ma suna ganin mu haka. Bare bari da Fulani kaga ana wani irin abu, amma da Shehu ya zo duk sai ya haɗa kansu. Ya shiga Yarabawa, ya shiga mutanen Kogi ne, ya zo cikin Fulani, ya shiga bare bari, ya shiga ina ne, duk ya jawo su ya haɗa kansu. Aka tafi abu ɗaya, aka tafi soyayya ɗaya. Wanne yana daga cikin ba aka samu irin Shehu wanda ya wannan jihadin irinsa ba. Da Turawa, da mutanen Afirka, da mutanen Asia, da mutanen Latin, Shehu ya haɗa soyayya, ya haɗa zukatun suka zama abu ɗaya. To ba za ka samu irin Shehu ba. Ko munan da muke almajiran almajirai, in ka je gidajenmu za ka ga irin haka.
Za ga kusan a kabilun da na Najeriya ba irin wanda ba za ka gani ba. Duk albarkacin Maulana Shehu Ibrahim an zama ɗaya, babu wannan kabilancin, sai bin Allah, sai bin Annabi, sai hidima Alƙur'ani. To ba za ka samu irin Shehu ba. Shi yasa a nan wajen yan uwa nake so mu daɗa fahimta cewa ruhin addini haka yana daga cikin sirri a cikin ɗariƙan mu ta Tijjaniya shine haɗin kai. Haɗin kai, ba a son rabuwar kai, ba a son rabuwar kai, a haɗa kai a zama tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya. Shi yasa ita ɗariƙar Tijjaniya a kullum kamar yadda nake faɗa nake cewa ɗariƙa ce ta manzon Allah. Idan ka duba dukkanin littattafan da aka yi akan ɗariƙar Tijjaniya wanda shehunanmu suka rubuta, abinda suke cewa ita wannan ɗariƙa ɗariƙar manzon Allah ce. Saboda ba abin da za ka gani a cikin wannan ɗariƙa in ba Alƙur'ani ba, sai istighfari, sai salatin annabi, sai la ilaha illallah. Yanzu wannan ba aikin annabi ba ne? Shine shi yake cewa idza qulta halzal wurdu nahju Muhammadin aqulu na am wurdi li nail safai wa mal wurdi illa zikrullahi wahdahu yusalli ala al-muqtar khairu wara'i wa ma fihi zikru shaykh aw zikru ghayrihi fa wurdi li da'il abdu ayni dawa'i. Yace idan ka ce mun shin wannan ɗariƙa da kuke yi, shin ɗariƙan manzon Allah ce? Sai in ce kware wallahi gwadaban annabi ne, sunnar annabi ce. To sai ce to ai ba abin da yake cikin banda istighfari, salatin annabi, sai la ilaha illallah. Sai ce fa ma fi zikir shi a cikin lazumin mu na ɗariƙar Tijjaniya ba za ka mun zo muna kiran sunan wani shehu ba, ba ma yi. Da Shehu Tijjani ba ma kiran sunansa, muna ya Shehu Tijjani, ya Shehu Tijjani babu. Ko babban halifarsa Maulana Shehu Ibrahim a cikin lazumin ɗariƙar Tijjaniya ba ma yi. Sai dai ka ji muna kiran Allah, muna kiran manzon Allah. Yanzu ka duba wazifa da muke karantawa, sai dai ka ji astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum, sai dai ka ji salatul fati ga baki dai sunayen annabi ne a ciki, sai dai ka ji tashin la ilaha illallah, sai dai ka ji jawharatul kamali, ka je a fassara ma jawhara ka ji ga baki dai yaban annabi ne, sai salatin manzon Allah, sai gaisuwa ga manzon Allah. A dunkule kaga ɗariƙar Tijjaniya kenan ko? Da ka yan uwa mu yi ƙoƙari mu haɗa kanmu, mu haɗa kanmu, mu zama ɗan uwa maɗauri ɗaya. Sannan ‘yan uwa, da yawa mutane suna faɗin soyayya, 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 soyayya. Soyayya ba ƙaramin al'amari ba ce. Soyayya ba ƙaramin abu ba ne. Domin yana daga cikin babbar karamar da Shehu ya ba wa duniya gudunmawa a kanta shine jan zuciyoyi akan soyayyar manzon Allah. Ba a samu wani waliyi wanda ya zo ya caji zuciyoyi ya daɗa nuna yadda za a yi fana'i da manzon Allah irin Maulana Shehu Ibrahim ba, da yadda za a girman manzon Allah. Dan shi ne za ka ji yana cewa fa wallahi ma fil qalbi hazzun li ghairihi fa ghayru rasulillahi laysa li ta'lama. Yana cewa wallahi a cikin zuciyata babu rabon wani in ba manzon Allah ba. Sai yake cewa fa gairu rasulillahi, wani manzon Allah in dai ba annabi ba, to ni a guri na sunan sa laisa. Kun san laisa babu kenan. Yace ni a guri na duk wani abu ba manzon Allah ba ban san shi ba. Li ta'alama, dan ka san wannan. Dan da farkon zuwan diwani ƙasar nan, diwani ya zo a karkasashe ne. An ce ma Uriti ita ta fara zuwa, wannan takardu su zo, wannan warƙoƙi su zo, daga ba aka dinga har haɗa su. Malaman ƙasar nan, malaman wannan lokacin irin Shuman Tijjani Usman, su suke taruwa suke ɗaukan takardar diwani suna karantawa, saboda sun ga wani irin zauƙin manzon Allah, sun ga wani irin soyayyar manzon Allah, sun ga wata irin fana'i da manzon Allah wanda su ba su sani ba. Sai da zuwan rubuce-rubucen Shehu tukunna suka fahimci ashe malam so ake a soyayyar manzon Allah, in mutuwa ma za ka yi ka yi. Daman yana faɗa da cewa wa inna hububi lil anami sa'adatu.
Wa inna hududi lil anami sa'adatu, rubututtuka na sa'ada ne, arziki ne ga talikai. Falan yashqa yawman marra'ani wa harbiya yana faɗa. To don haka Shehu wato rahama ne ga wannan al'umma. Yanzu yana daga cikin babban abin da ya ƙara jan al'umma cikin soyayyar manzon Allah irin taron maulidi da ake yi. Kafin bayyana Shehu Ibrahim ba a san wani abu a taron maulidi a dinga gaya mutane manzon Allah ba, ba a san wannan ba. A zauna a dinga karanta annabi ana faɗar manzon Allah, sai bayan bayyana Shehu aka daɗa wayewa da wannan. Wanda kuma wannan a zauna a dinga karatun manzon Allah, ana karanta annabi, ana faɗar ɗabi'un manzon Allah, ana faɗar siffar manzon Allah, wannan aiki ne na sahabban annabi. Sahabban manzon Allah suna haka. In ka duba Sahihul Bukhari, babi yayi babu sifatin nabi sallallahu alaihi wasallama, babu siffofin manzon Allah. Kawai zama ake a dinga faɗin siffar manzon Allah, ya manzon Allah yake. Wanda daga bako magabata suka dinga rubutu akan annabi cewa ga yadda manzon Allah yake, ga yadda fuskarsa take, ga yadda hannunsa yake, ga yadda yake cin abinci. Haka zaga. To da ba a san wannan ba, a tara mutane a dinga karatun manzon Allah, ana ga mutane yadda lamarin annabi yake, yadda sha'anin manzon Allah yake. Sai bayanan Shehu tukunna maulidi ya zo, za a zauna a zo gurin maulidi kawai zancen annabi za a dinga yi. Albarkacin Shehu Ibrahim ne Shehu ma Tijani ya gano ya zo ya fara yi a wannan ƙasar, ta nan kowa ya rusana. Shi yasa duk wanda ka gayi maulidi ko ya ko ya so, Maulana Shehu Ibrahim na da kuma shu a ciki, ya ci albarkacin Shehu Ibrahim. In dai ka yi maulidi ka ci albarkacin Maulana Shehu Ibrahim. Shi yasa yan uwa mu tsaya mu kula da gaske. Allah ya ba mu jagora na abin fada. Allah ya ba mu jagora wanda za mu faɗi shi ko'ina. Sai dai mu abin da yake kan mu mabiya, muna bin irin gwadaban Shehu, muna bin irin gwadaban Shehu. Shine abin da kiran yan uwana matasa da samari a kaina, dan Allah dan annabi a dinga ilimi, a dinga zuwa gurin manya, a san cewa ya faiza take, yaya Shehu yake. To ta nan ne za mu zama mun an samu suluki mai kyau. Kada ka ɗauka shi kenan kana cikin wanda kawai ka je kai ta abin ka kai kaɗai, ba za ka yi koyi da kowa ba. A'a, ba ce haka ba. Ka duba ka gani yanzu a garin nan muna da malamai, muna da shugabanni, ya suke wanda sun zauna da Shehu, kuma ba su zauna ba sun zauna da wanda suka zauna da Shehu. A ce a ga ya suke. Yanzu a ƙasar nan ka duba, ka je ka duba ya Maulana Shehu Ibrahim Sale yake, ya Maulana Shehu Ɗahiru Usman Bauchi yake, suna nan a raye. Ka je gurin su za ga lamarin Shehu Ibrahim, ba za ga hargitsi ba. In kuma muka koma a baya baya, dukkanin ku nan kun zauna da Maulana Shehu Aliyu Harazimi, kun ga irin lamarinsa cikin Allah, kun ga irin lamarinsa cikin manzon Allah. To na Shehu Ibrahim ne. Kun taba ganin wani hargitsi? Ba mu taba gani ba. Abun kuma da Shehu yake kansa, in ka je gurin wa'annan almajiran Shehu, abin da za ka gani a gurin su kenan. To da haka yan uwa nake jan yan uwa na samari, da Allah mu tsaya mu kula, ya zama lamarinmu ya zauna cikin tsari, mu dinga bin magabatan yadda suke. Kar ka zo da hayaniya, in ka zo ga hayaniya, hayaniya ka can kanka za ta faɗa, shi Shehu ba za ka ɓata shi ba. Arziki ne ga halitta. Da mu wani hadisi manzo Allah yana cewa inna minan nas mafatiha lil khairi magaliqal sharri. A cikin mutane akwai wanda Allah yake yin su mabudai ne na alkhairi, kuma mukullai ne na sharri. Wa inna minan nasi mafatiha lil sharri magaliqal alkhairi, wasu kuma mabudai ne na sharri, makulli kuma na alkhairi. Sai ya ce faduba liman ja'ala Allahu mafatiha alkhairi ala yadayhi aw kama qala. Farin ciki ya tabbata ga wanda Allah ya sanya shi mabudin alheri ne a hannunsa. Haka ya tabbata cikin wani hadisi. Da haka Maulana Shehu Ibrahim mafatihul khairi ne, dan ya zo ya buɗe zukata, ya buɗe idanuwa, ya nuna yadda za a so manzon Allah, yadda za a yi fana'i cikin manzon Allah, yadda kuma ɗan uwa za a haɗa kai. Yana daga cikin babban abin da Shehu ya daɗa nuna wa duniya yadda za a haɗa kai a taimaki juna, a haɗa kai a taimaki juna.
Musamman a zamanin yanzu, ba lokacin da 'yan uwa ake buƙatar taimako irin wannan lokaci na yanzu. Kaga zuwan Shehu wannan ƙasar, Shehu da kansa ya kafa wannan ƙungiyar na tafi Fityanul Islam, ba don kuma ba don ya jawo al'umma, ya haɗa kan al'umma a cikin taimakekeniya ga juna. Saboda haka a nan ne nake kira ga wannan ƙungiya ta mu ta Ansaru Faidatu Tijjaniya cewa ya zamo yana daga cikin hadafi na wannan ƙungiyar shine taimakon juna, a dinga taimakawa juna. Wani za ka same shi yana son ya karatu amma ba yadda zai yi, ba halin da zai yi, to a ɗauko a taimaka masa, shi ma maulidi ne. Wani za ka same shi abincin da zai ci ma a rana ko abin da zai sha ma a rana ya rasa. In an gansu cikin 'yan uwa a ɗauko a taimaka masa, in jari ne a ɗan harhaɗa a bashi daidai gwargwado. Wani za ka same shi a cikin 'yan uwa ko wata, ubansu ya mutu, marayu ne, rayuwarsu tana nema ta taɓarɓare. Shikenan amfanin ƙungiya a je a ɗauko su a tallafa wa rayuwarsu don su ma su zama mutane. Wani za ka same shi ta abin nan na zamani na shaye-shaye yana nema ya ja shi, a yi amfani da abin da ƙungiya ta shi a tattaro shi domin ya zama ya shi ma ya girma ya amfanar. Yana daga cikin babban abin da Maulana Shehul Islam ya nuna wa duniya yadda za a haɗa kai a taimaka wa juna. Bisa 'yan uwa, Allah ya ba mu wali wanda babu irinsa, kuma wali wayayye wanda ya dace da zamaninsa. Shi sa Allah ya ƙara Shehu karama, mu kuma Allah ba mu albarkacin Shehu. Shehu Malam Ibrahim Jarkasa, muna addu'a Allah jaddada masa lafiya, ya ƙara masa lafiya. Allah ya ta ƙara masa lafiya. Allah kuma ya biya buƙata zuriya gaba ɗaya, Allah ya musu albarka. Dukkaninmu kowa nan da buƙatarsa, Allah ya biya mana buƙatunmu. Albarkar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.